Le terrorisme ou bien le djihadisme n'est pas un enfant de 2 semaines. C'est un phénomène qui a duré longtemps. Et je vous ai dit que le présent est toujours la conséquence du passé. Kenan il ne faut pas chercher loin. Il va falloir assez qu'on parle de l'historicité donc du terrorisme. Comment le terrorisme a débuté. Parce que quand tu ne connais pas la cause d'un problème, tu ne sauras donc apporter des solutions. To shi yasa donc a cikin wannan fashin baki da nake a kullum sai na ɗauko tarihi. Donc wannan introduction ne na yi a game da bisa kan abubuwan da suka kawo terrorism a yau wanda muke vivre, wanda ake cewa wai jihadism ko wani wane ne. Wa'annan su 'yan ta'adda ai suna ɗauka suna cewa wa'ansu da sunan addini da sunan mi. Yanda muka ga su Abubakar Shekau. Abubakar Shekau in suna ɗauka suna ɗaukowa littafi ko su riƙe wani abu suna karatu, suna karanto ayoyi na Qur'ani ko su karanto hadisan manzon Allah, in sun kare kuma su daga bindiga sama su yi ta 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 ta, su ce da sunan Allah ne suke jihadi ne suke, za su kai Amurka, za su kai Ingila, za su kai waye, ko ina ba su je ba, amma ƴan uwansu ne suke kashewa. A ƴan uwansu ne suke kashewa, kuma za su riƙa karanto ƴan su littattafai kamar yadda na kawo bayani. To a cikin irin wannan commentaire kin nan da waɗanda suke bibiya fashin bakin da nake, waɗansu suke cewa a dan me zaka ce a an hwasa sai da littattafan Ibn Taymiyya a Egypt da wani mi. Na ce to ina kalubalen wanda yake so je Egypt ya ba da kuɗi ya ce a bashi littafi na Ibn Taymiyya in ya samu. Ko akwai ƙasashe da dama wanda na ce duk abubuwan da ka gani akwai abin da ya sa su waɗannan gwamnatoci suka hana sai da waɗannan littattafai. Kuma yanzu haka in ka ɗauka akwai ƙasashen na Laraban da kansu akwai wasu fatawoyi wanda fatawa ma in za a ba da ta fatawa est contrôlée donc par gashi da suna les régimes qui en place su suke contrôler kin fatawa. Ko malamai da suke hudubobi na juma'a a ƙasashen Larabawa, huɗuba ma in za a yi sai an tura ta kamar ofishi na wannan ministère de l'Intérieur da sauransu, su diba su gani in ba ta da hatsari da sauransu. In so sai a ce to ga irin huɗuba da za ku yi, ku riƙa yin birrul walidaini, biyayya ga iyaye, ku riƙa yin kyakkyawar ɗabi'a, ku riƙa yin bisa kan armi, bisa kaza kaza, amma kar ku riƙa ka abubuwa irin wani zancen na jihadi ko na wani wane ne da wani waye. Duk wannan ƙasashe yanzu ka ɗauka su Maroc su wani mi, duk hudubobi da ake yi sai contrôlé. To mu ƙasashen mu ne na Afirka babu mizani, kawai kowane abu aka ɗauko jehuwa za a yi. To shi kuma addini matsala gare shi a harka addini, in mutum ya riga ya kwankwaɗa aƙida, ka hudda mishi ita daga kanshi akwai wahala. Saboda me ake ce ma aƙida? Aƙida wani abu ne da aka cusa maka a cikin zuciyarka na cewa wannan abin shine zai kai ka aljanna. To amma aka wayi gari ka samu saɓanin haka, za ka yi qualifier kin mutumin da ya ce maka haka d'égarer de n'importe quoi, za ka yi qualifier kin shi kwa. Donc to wannan shine matsalar. To yanzu waɗanda kamar suke gani suke su wancan ɓangaren su ne suke bi, gani suke a wane ne an ce kaza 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 kaza. To wannan a cikin waɗannan littattafan akwai ayoyi na Qur'ani da ake juye su ko a musu wani mummunar fasara. Akwai ayoyin Qur'ani waɗanda tu peux les définir dans le temps et dans l'espace. Et il y a des versets coraniques waɗanda su ils sont limités. Kamar yadda nace ayoyin Qur'ani akwai mutashabih, akwai muhukam. Muhukam su suka yawa. To sai a ɗauko mutashabih sai a bata wani fassara wanda gurguwar fassara. To waɗannan in aka ɗauke ta aka fassara ta a wani sens, to sai ka gani kuma hallo a ayal ba a fassara ta ba daidai, kuma sakamakon haka nan waɗansu za su riƙa ɗaukan waɗannan ayoyi suna abin ne abin da suka ga dama. To wannan shine. To wannan kamar yadda na ka tarihi na yadda aka kirkira Saudi Arabia, yadda aka kirkira Isra'ila. Isra'ila ai da Saudi Arabia ai ƴan uwan juna ne, ƙasashe ne ƴan uwan juna. Kun taɓa gani Isra'ila ta yi condamner abin da ake yi ake ma Hamas ko abin da ake yi a Gaza? Saudi Arabia ba taɓa ba da taimako. Duk ƙasashen da suke taimaka ma wa'annan les Palestiniens là su ne ƙasashen wanda ake ce ma 'yan Shi'a, wanda ake cewa ba su da aƙida. To shi yasa sai ka koda irin malamanmu na gida, saboda tasirin sun yi karatu a Saudi Arabia, duk abin da gwamnatin Saudi Arabia ta faɗi to su a gare su wata doka ce, kamar wani abu ne na addini. Shi kuma wannan gwamnati na yanzu irin mulkin da ake na Saudi Arabia ba wai tsari ba ne na doka ta musulunci. Babu wani khalifanci a yanzu a duniyar musulunci. To amma su tun da la religion yanzu on l'utilise comme une arme géopolitique, wanda da yawa malamai bisu ganewa. Ana utiliser kinta c'est une arme géopolitique. 'Yan Shi'a suna utiliser kin addinin su comme arme géopolitique. 'Yan Turki suna utiliser kinta su ma arme géopolitique. Su ma Yahuda suna ɗaukan religion comme arme géopolitique. Yahudawa yanzu ai da sunan Holocaust ne, wanda a wai tun lokacin yaƙin duniya na biyu da Hitler ya kona su da sauransu, daga gare shi ne aka huddo doka da baka iya kuntata ma Yahudu saboda an sun sha wahala a rayuwa. Akwai wanda ya sha wahala kamar bakin mutum? Amma baƙaƙe tun da ba mu san ciwon kanmu ba, ba mu san ciwon kanmu ba, wa damu da mu? Ai ta kashe baƙaƙe, wa damu da baƙaƙe? To amma yanzu Isra'ila duk duniya tana kallon Irin kisan gilla da suke ma Falastinawa, kun taɓa ganin Saudi Arabia ta huto ta zo ta yi condamner Isra'ila? To shi yasa malamai da suke bin irin wannan aƙida ta Saudi Arabia, ba za ka taɓa baji sun zo sun soki Saudi Arabia ba. Su suka Saudi Arabia, ba su suka. Kuma a Saudi Arabia, ko jami'ar da suke karatu, ake karatu, ko Maka ko Madina, akwai littattafai da ake cewa ba ku karanta wannan littattafai. Saboda me? Saboda manufa ta siyasa. To wasu littattafai za a ɗora ma malamai da su za su yi digiri, za su zo da shi, wannan aƙida da suka zo ita za su yaɗa a ƙasashen su. To zai wahala ya fita daga kansu. Littattafan da suka karanta, in ka ce musu wannan littattafai akwai hatsari a cikin shi, za su ce a'a. Kuma yanzu karatu littattafai yawa, sai lokacin da azumi ya zo, a lokacin kowane malami zai kakkaɓe Qur'anin shi, a ce to tafsiri za a fara yanzu. Daga Ramadan ta kare kuma an limke, an shiga karatu littattafai, wasu littattafai na shekara 800, 900, wanda ba su da wani alaka da rayuwar mu ta yau. Yau ya za a yi mu ci gaba? Ya za a yi al'umma mu ta musulmi mu ci gaba a bisa kan abin da ya shahi science, abin da ya shahi technology, abin da ya shahi politics, abin da ya shahi komai duka? Wannan les anciens livres là, na wa'annan les anciens abin ne théologie là, wa'anda suka yi can tankin su ne, lokacin kalubalen lokacin su ne suka rubuta littafin. Duk wani mai rubuta littafi iya rubuta shi ne a kalubalen zamanin shi. To ya zaka ka ɗauko wani zamani, kalubalen wani zamani, ka zamanin ka wai da sunan wai littafin ilimi, ka zo ka tara ɗalibai a gaban ka, za mu karanta wane ne littafin wane ne, bainal wane ne, wal wane, kaza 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 kaza, al'aqidar wace ce, al'aqidar wace ce. Haka duka Afirka, duk abin da muka yayabo, to shine za mu zo mu yada. Shine nace akwai ƙalubale a bisa kai irin wannan malaman da suka je suka kwankwaɗi wannan, suka yi doctorat, suka yi masters, zaka zo ka in ka faɗi wannan ba za su ce bace e gare da sauransu. To shi yasa on est limité, on est tellement limité que de telle sorte que ba mu iya gane PhD da aka samu mu yanzu. Su Shekau, wannan Shekau da su Muhammadu Isuhu da suka yi Boko Haram, ai sakamakon suna jin irin wannan fatawoyi ne na wannan littafan, ba haka ba? Muhammadu Isuhu ai lokacin ne shi wannan shugaban Boko Haram ɗalibin Malam Ja'far ne, ha, rahimahullah, ɗalibin Ja'far ne. Ha, to a lokacin sai Ja'far su ma wannan da'awa suke yi mai zafin wannan da suka yi ta, shi Muhammadu Isuhu ya zo karanta, da ya karanta daga baya ya ce to tunda dai al'amarin haka ne, to kenan kawai wannan gwamnati ta kafirci ce da sauransu, kuma boko ma kafirci ne. Sai daga baya kuma da suka ga yayi nisa, Ja'far suka kira shi, suka yi ta mishi nasiha, suka ce a'a, ai wannan abin ba a yanzu ba, a bari yanzu har lokaci ya zo, yanzu lokaci bai ce a wace kuke so lokaci, muna zama cikin kafirci, kuma gashi wannan hadisi karara ya faɗi, a manzan Allah ya ce umirta an uqatilan nas, ha, an umarce ni in yaƙi mutane sai sun shaida babu sarki sai Allah. Wayannan suna nan bisu buba manzan Allah, bisu sunna, bisu wani mai kuce musulmi ne, ya kasa zami. Daga nan suka raba gari da Muhammadu Isuhu da Jafar. Yanzu daga ne je kirkiro ƙungiyar shi, ya zo da almajiran shi, dan abin da ya koya gurin Ja'far, ya tara su Shekau da sauransu, aka sa musu wannan aqida, aka ɗauko littattafai na Ibn Taymiyya. Abubakar Shekau a kullum kun ji iya magana sai ya kama sunan Ibn Taymiyya, sai ya kama sunan Ibn Abdul Wahhab, ha, wanda shine ake danganta da yan Wahabiyya. Shi Ibn Abdul Wahhab kaka aka yi sai yan pact suka yi da shi da Ibn Saud, aka zo aka yi creating wannan dola ta Saudi Arabia, mamalakatu ake cewa, Mamalakatul Arabiyyah Saudi, mamalakatu mulkin mallaka ne suke yi fa, ba wani mulkin addini ba ne fa ake yi. Suka yi pact, kai Ibn Saud tu vas gérer les politiques, kai kuma Ibn Abdul Wahhab tu vas gérer les religieux. Haka ne aka yi. Kuma aqidar da ake so ka sama mutane ita ce wannan aka kirkiro, wannan shine, wa'annan su ne yan Ahlus sunna, yan kaza kaza kaza, Hanbali suke bi, wa suke bi, wa suke bi, haka aka yi ta yi. To a nan ne kuma aka ɗauko tsatsauran ra'ayi, aka ba da fatawa na a yaƙi Cirkawa da sunan su ‘yan bid'a ne, ‘yan shirka ne, suna bautar kabari, suna waye. Yau in ka ɗauka duka makabaloli da ake tsakanin ‘yan ɗariƙa da ‘yan sunna da ‘yan wani, kullum mene ne? Mushirka ne, ‘yan bid'a ne, ‘yan kaza ne, abin da ake koya ne a can. Sai kwannan sanyi laba. To malami da ya je aka bashi doctorat ko wani masters a can, ya karanta Darul Hadis, ha, ko Darul Qur'an da sauransu, Darul Tafsir da sauransu, aka bashi wannan aqida, yanzu zai gane irin wannan fashin bakin da ake? Ai ba zai gane komai ba, zai wannan sai yan ne gari haka ne. To shine irin wanda suke sa cikin commentaire a Ibn Taymiyya ba za ka ce ba wai. To su za su yi ta kare waɗannan les anciens penseurs là, les anciens théologiens là, ah, donc su waɗannan aqidas ce, c'est leur façon de voir les choses. Ça peut pas se faire abinda Ibn Taymiyya shi ra'ayin shi ne ba da, kuma kai zai koma wata aqida, wani abu wanda za a zo a koya ma mutane kowa da kowa, kowa da irin a lokacin ka akwai kalubalen zamanin ka. Shi kalubalen zamanin shi ne zai zama ɗaya da namu ne yanzu? Wani irin kwalluwa ne gare mu? To haka ne ake karanta masu irin waɗannan littafai, su zo kuma da shi ne za a zo a ci gaba ana koya ma mutane. To wannan akwai wannan alaka da waɗannan ababe da abubuwan da duka muka samu kanmu a ciki. To ga inda aka gina Saudi Arabia, Pact ne tsakanin Ibn Saud da shi da Ibn Abdul Wahab, kuma hallo da Ingila. Ingila ta musu promettre su samu su kori Turkawa daga Makka. Suka yaƙi Turkawa, suka maida kamar addinin yawanci kawai na Larabawa ne. To, shi yasa suka kawo nationalisme arabe suka sa a cikin addini. Kuma duk waɗanda suke ƙoƙari da sunan jihadi a yi arabisé kin sauran ƙasashe na Afirka ko sauran ƙasashe, duk inda aka je aka kai musu wannan arabisation kin wannan aka sa musu shi da saura, shikenan sun kasance ƙarƙashin mulkin mallaka na Saudi Arabia. To, kuma da ake ba da wani scholarship da wani me ake cewa an ba su, an ba ku gashi da suna bourse, ha, kun tai kun yi karatu, ai dan ku ku isar da manufarsu ne. Ai ba banza ba suke yin shi. Ko a gina muku masallaci, ai ba banza ba suke yi, c'est une arme géopolitique. Mais mu wannan malaman mu sun gane que wannan la religion aussi est utilisée aujourd'hui comme une arme géopolitique. Wani sun san me géopolitique kin ma. Kawai haka su abin da aka karanta musu wannan aqida shine, ya zaka ce Ibn Taymiyyah kaza, ya zaka ce waye kaza kaza. To c'est comme ça. Alhamdulillahi wa kafa, alhamdulillahi wahda, alhamdulillahi allazi hadana li haza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa ahbabihi wa atba'ihi wa ala kulli man sara ala darbihi wastanna bi sunnatihi waqtafa atharahu ila yawmil qiyamah. Thumma amma ba'd, ya ahlu Riyadus Salihin, da fatan kowa ya wuni lahiya. Ina gaida malamai maza da mata da suke cikin wannan kafa, da iyaye da kakanni da kanni da yayi da kowa da kowa. Ina muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. To, insha Allahu zan yi ƙarin fashin baƙi a game da wannan matsala ta ta'addanci wadda take addabal wannan al'umma tamu ta musulmi, musamman waɗannan ƙasashe namu na AES ko Najeriya. Sakamakon satin wannan da ya gabata, ko jiya za a ce, na yi fashin baƙi a bisa kan Al'umma Niger TV kuma bisa kan Hausar Mu TV, har ma cikin Ahalin Riyadus Salihin, tunda a kowane lokaci kamar aiki ne nake so in rage. Saboda Ahalin Riyadus Salihin, kamar yadda kuka sani a can baya, kowane sati muna program, to ababen suka mini yawa a yanzu. Ababe sun mini yawa kenan, shi yasa in nayi program kin wannan sai in jefa shi cikin Ahalin Riyadus Salihin, kuma hallo shi Malam Habibu Isaka sai ya jefa shi a saman Al'umma Niger TV. To haka ne muke yi saboda mu rage aiki. Malam Habibu, Allah saka ma da alkhairi, Allah saka ma da gidan aljanna. Allah ya taimake ka a bisa kan duk abin da kake nema na alkhairi, kuma Allah ya tsare, Allah ya kare, Allah ya baka lada a game da gwagwarmaya da ake ta addini, kuma gwagwarmaya da ake ta kare ƙasa, saboda wannan aiki da kuke ibada ne kuke, sojoji duka suna ibada ne. Allah ya baku lada Malam Habibu, Allah saka da alkhairi. To yanzu kun ga sojojinmu duka sun zama malamai. Sojojinmu yanzu yanda kaga soji yake da'awa, yanda kaga soji yake wannan, ai kun san an samu changement, ba irin wannan sojoji ba da aka sani a can da, wanda ake sa aƙidar soji sai a hudda mishi aƙida ta addini da komai, kawai abin da ake sa kawai irin abubuwa na kafirai za a ɗauko a rika abin ne. Amma yanzu ku diba ku ga sojoji daga cikinsu makaranta Ƙur'ani, hafizan Ƙur'ani da yawa a cikin sojojinmu na Nijar, ga su nan sun yi yawa. Sun yi yawa sojojinmu, alhamdulillahi. Wannan nasara ce babba. Nasara ce babba muka samu. Irin su Habibu ga su nan suna da yawa. Suna da yawa. To Habibu, Allah ya saka maka da alkhairi. Allah ya albarkaci rayuwarka. Allah ya sa ka gama da duniya lafiya. Da duka waɗannan waɗanda suke ƙoƙarin waɗannan, Allah duka ya kare ku. Kuma duka sojojinmu Allah ya kare ku. Allah ya kare ku, ya ɗora ku saman abokan adawa. To masha Allahu, bayan na ƙare wannan jinjina zuwa ga Malam Habibu, saboda ƙoƙarin da yake yi, ɗan talikin wannan, ya kamata a jinjina mishi. Ku sa su duka cikin addu'a sojojin wannan namu. Habibu kuma shi ma ku ƙara taya shi addu'a. Iya ƙoƙari, iya ƙoƙari. Kun gani wannan, gashi da suna shakka abin ne, gashi da suna Abdulmalik Hamis, duka tare suke da su Habibu, duka kaga su yi, su ne sojawa, su ne malamai, su ne yawon da'awa, su ne komi suna ciki. To ai wannan abin a jinjina ma ne. To a game da shi wannan fashin baki da na yi, wanda daman na ce matsala ta addini wahala gare ta. Saboda duk abin da aka ce aƙida ne to wahala gare shi. Aƙida shine abin da aka ɗora ka a sama, shine ake ce ma aƙida. Abin da aka ɗora ka sama shine abin da ake ce ma aƙida, ba wani abu ba. In an ce aƙida, abin da dogme da aka ɗora ka saman shi, To wannan shine. To kuma yanzu wannan bambance bambance na aƙidu, ai su ne suka kawo matsala a cikin yanzu wannan al'umma ta musulmi. Shi yasa suka kawo rabuwar kai, suka sa addinin musulunci yayi rauni. Ha, to wannan shine matsalar. To a bisa kan wannan fashin baki da muka yi na ran Lahadi jiya, wanda shi wannan kamar introduction ne, shinhuda ce ne wanda za a yi développer a zuwa gaba. Ababen da suka ka ta'addanci, wannan phénomène kin da ake cewa terrorism ko jihadism ko wani wane ne, wanda na ce musulmi su shekara cewa wannan abun baya da alaka da addini, mutane su Turawa ba za su yarda ba, saboda ai su wanda suke ikirarin jihadi suke da komi, ai Qur'ani suke karanta, hadisai suke karantawa. Kenan daga wanda aka ji yayi Larabci ya karanta hadisi ya nemi, ai ana alakanta shi da musulunci ne, ba za ka raba shi ba da musulunci, zai ce shi musulmi ne. Kuma matsalar abin, le paradoxe, c'est que il n'attaque pas les non-musulmans, donc duka wannan attaque su da suke, c'est aux musulmans. Il s'en prend aux musulmans, il tue les musulmans et au nom de Dieu. Ah, c'est grave. To yawanci akwai irin aƙida da aka ba su a bisa kanta suke. Kenan abu ne matsala gare ta. Kenan wannan sai da dabara ne za a yi a daƙile wannan al'amura. In ba mu san daga inda abin ya fito ba, kenan babu yanda za a yi mai maganin shi. To shi yasa sai nake na ɗauko matsalar tun daga tushe, daga ina abin ya fito. To amma na samu da yawa daga cikin masu yin comment, masu yin commentaire, que ça soit sur YouTube, que ça soit sur TikTok, wanda yawanci akwai TikTok wanda na Al'umma Niger TV, wanda Malam Habibu shine manajan shi, shi kuma Hausar Mu TV wannan Kabiru shine manaja na Hausar Mu TV, dan Kano ne. To wayannan duka kun gani suna iya ƙoƙarin su ne suna yaɗa wannan manuhohi da muke na waye ma 'yan Afirka kai. Que ça soit sur le plan religieux, que ça soit sur le plan géopolitique da géostratégique da sauransu, wanda duka wannan muna amfani da waɗannan don mu samu mu waye ma 'yan Afirka kai. To wannan shine zan ɗan yi tsokaci a game da wannan shi introduction kin da na yi a bisa kan phénomène kin terrorisme kin wannan, donc en Afrique et particulièrement au Sahel. Insha Allahu.